Kowa ya faɗa Yahaya Bello, matasa na faɗin Yahaya Bello, tsofaffi na faɗin Yahaya Bello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mu mun zo ne daga M Hubbi TV. Muna so mu yi maka tambaya.
Allah sa
Malam, a sassan Najeriya ana samun matsala ta tsaro, a inda waɗansu mutane suke ganin cewa akwai laifin gwamnoni a cikin wannan matsalolin da ake samu.
Gaskiya akwai laifin su, shi yasa mu a Kogi muke yi ma Allah godiya da ya bamu farin zaki matashi na matasa Alhaji Yahaya Bello a Kogi.
Yanzu kai me za ka iya cewa akan jihar Kogi State da kuma zaki Alhaji Yahaya Bello?
Matashi na matasa Alhaji Yahaya Bello, da ka gan shi kai ka san zaki ne da gaske ba da wasa ba.
Mun yi tambayar direbobin nan, ya maganar tsaro akan hanyar nan, sun yi jinjina akan zakin nan, Yahaya Bello jarumin aikin nan.
Amin wa alaikum salam.
Mu mun zo ne daga M Hubbi TV, muna so mu yi maka wasu 'yan tambayoyi. Mutane suna cewa a jihar Kogi akwai tsaro. A matsayinka na direba wanda kake tafiye-tafiye kuma kake bin hanyoyi, shin akwai tsaro kamar yadda suke faɗa da gaske kuwa a Kogi?
Sosai ma, da gasken gaske kuwa. Tsakanin Abuja da Kogi tun daga Abaji za ka san cewa akwai tsaro a Kogi.
Yau me za ku ce akan gwamnan ku? Zirga-zirga ana ta yi ba shakku. Dan zaga na je inda manoma sun ce lafiya suke yin noma. Yahaya Bello ka wuce maƙiyanka, kana ta gaban su, su suna bayanka.
Malam, a matsayinka na manomi, mutane a cikin gari suna cewa a jihar Kogi akwai tsaro. Shin wai wannan da gaske ne kuwa?
Malam, daga wani gidan TV kake?
M Hubbi, daga gidan M Hubbi TV muke direct, shi yasa muka garzo nan don mu maka wannan tambayar mu tabbatar da gaskiyar abu.
Ai malam, ina baka tabbas duk inda zaka je kai tambaya amsa ɗaya zaka samu. Eh, in dai a jihar Kogi ne, gaskiya bai tsakanin Allah ba laifi, akwai tsaro sosai.
To me yasa ka faɗi haka?
Saboda a nan da kuma ganne har kwana nake yi ina ban ruwa, ba wani damuwa.
To malam, mun gode, sai an jima.
Mun ce sai Yahaya Bello, mai kishin ƙasa a yau muka samu.